Ya ɗauke duk wata ma'aikata, ya ɗauke ma'aikatar kuɗi, ya ɗauke ma'aikatar sadarwa, ya ɗauke duk wata ma'aikata wadda ke da tasiri, wadda ke da amfani, wadda ke da ɓargo. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mahdi Shehu. Ni ɗan Najeriya ne, kuma haifaffen jihar Katsina, kuma a cikin garin Katsina, kuma a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan fitowa na da taken Bola Tinubu kamar juyin mulki irin na farar hula. Ina na samu wannan taken? Juyin mulki irin na soja yana samun salo ne da asali idan sojoji suka duba, suka hanga, suka auna, ko da ƙarya ko da gaskiya, cewa lokaci ya yi su dawo su hakan kujerar mulki, ko don sun daɗe a bariki, ko kuma in talauci ya masa yawa, ko kuma lalle akwai dalilai na ceton ƙasa. Shi ke sa sojoji su dawo idan sun ga ana cin mutuncin mutane ko ana talauci ko yunwa ko fatara. To amma ba sojoji kaɗai ke yin juyin mulki ba, su kansu fararen hula, 'yan siyasa, akwai inda za a ga salon siyasa bai da bambanci da mulki irin na soja. Ƙarƙashin mulkin soja kama karya ake yi, ba abin tsarin mulki, ba abin doka, ba a mutunta hakkin ɗan adam. Idan ka dawo ƙarƙashin siyasa, menene bambanci? A ƙarƙashin siyasa ba a cin mutuncin 'yan adam ne? Ɗan adam na da mutunci, ana cin mutuncinsa. Duk wanda aka je aka yi matar shi fyaɗe a gabansa, ko matar da aka kashe mijinta a gabanta, ko 'ya'yan da aka kashe iyayensu a gabansu, ko wanda aka kora daga gidajensu kuma su kasa samun wurin zama, ko wanda ya kasa cin abinci, ko wanda aka tilasta ya je ya bara, ko wanda aka tilasta ta je ta yi zina don ta ci abinci, ko wanda 'ya'yan shi bai iya zuwa su iya zuwa makaranta, ko wanda bai da sana'a, ko wanda bai da aiki. Ai kaskanci ya kai kaskanci, rashin yanci ya kai rashin yanci, muzanci ya kai muzanci, lalacewa ta kai lalacewa. A irin wannan halin ne fa ake samun 'yan siyasa manya-manya da ƙanana-ƙanana da sun samu matsayi, za ka gane cewa wannan samun matsayin daidai yake, kama yake da juyin mulki irin na farar hula. Misali, me yasa na ce Bola ya yi kama da ya yi juyin mulki na farar hula? Ga dalili na. Idan aka ce yau kai ne shugaban ƙasa, ko da gaske ko da ƙarya, ko da ƙarfin tsiya ko kuma da gaske, ana tsammanin dai a ƙasa irin Najeriya ka yi adalci, ka kamanta, ka kwatanta, ka yi kawaici, ka san ya kamata komi ka ɗora shi akan sikeli na al'adal wal ihsan, adalci da ihsani. Yanzu mu ɗauki misali, ina adalci, ina ihsani? Awa ɗaya da rantsar da kai, ka zo kai kalma ɗaya wadda ta firgita ƙasa gaba ɗaya. Radda fa aka rantsar da shi, bai bar wurin ba sai da ya ce na janye tallafin mai gaba ɗaya. Daga wannan ranar ba mu ƙara zama lafiya ba. Wannan kalma ita kaɗai wallahi daidai take da juyin mulki, saboda ta firgita kowa, ta talauta kowa, ta tsoratar da kowa. In ka ga ba a talauci, to gidajen gwamnati ne, da gidajen ministoci, da gidajen gwamnoni, da gidajen kwamishinoni, da gidajen tsirarin mutane masu dangantaka da gwamnati. Amma in ban da su, an firgita fiye da mutum miliyan 200 da wannan kalma ɗaya. Wannan kalma ta yi kama da juyin mulki. Har yau ba a koma inda ake ba, kuma ba a ƙara komawa da a sanadiyar wannan kalmar ɗaya. Duk wannan bai ishe shi ba, a cikin bugu guda satin da ya wuce ya kafa wani kwamiti, wa kwamiti ya diba mashi yadda zai daidaita ya maida ƙarƙashin lema ɗaya hukumar kastam da kuma hukuma ta ansa kuɗin ƙasa baki ɗaya da hukumar shiga da fitar ta jiragen ruwa, a tara su wuri ɗaya. Wannan su ne jijiyar Najeriya, su ne jinin Najeriya, su ne ɓargon Najeriya. Wai duk wa'annan hukumomin ya ɗauke su, ya maida su, ya dunkule su a wuri ɗaya, wai an sanya wani ɗan kwangila zai riƙa ansa wa'annan kuɗaɗe. Wannan ko soja ya haka iya kashe kenan, don wannan kama karya ce.
Akwai dokokin da suka kafa wannan hukuma. Custom tana da doka, Nigeria Port Authority tana da doka, hukumar ansa kuɗin haraji tana doka. Ya taka dokokin nan, 'yan majalisa kuma ya murɗa wuyansu, sun kasa magana. Ba a yi ma dokokin nan gyara ba, ba a yi masu kwaskwari ba, ya masu karan tsaye. Shi ma wannan juyin mulki ne irin na farar hula. Duk wannan bai isa ba, ya zo jarabin mukamai, ya ɗauke sufurin jirgin sama, ya ɗauke na jirgin ƙasa, ya ɗauke na ruwa, ya ɗauke na ƙasa, ya ɗauke man fetur, ya ɗauke ma'adanai, ya ɗauke lafiya, ya ɗauke duk wata ma'aikata, ya ɗauke ma'aikatar kuɗi, ya ɗauke ma'aikatar sadarwa, ya ɗauke duk wata ma'aikata wadda ke da tasiri, wadda ke da amfani, wadda ke da ɓargo, wadda ke da jini, wadda ke da tasiri a rayuwar Najeriya. Gaba ɗaya ya ɗauke ya kai ƙasar Yarabawa. Kai ka ce babu wani yare, babu wani jinsi, babu kowa a ƙasar nan sai mutanen yarensa. Wai kuma wannan mutum ne ke son wai ya zama mulki na lafiya, wai so yake a yaba masa, wai so yake a ce ya kyauta. Sauran mutanen Najeriya kuma duk abin da suka ga dama su yi. Wannan in ka diba shi a matsayin shugaban ƙasa da abubuwan da ya ɗora ma jihohinsa da ma'aikacin da ya ƙwace ya bayar, sai ya nuna kamar tun da ya ƙwace sufurin jirgin sama da na ruwa da na ƙasa da na layin dogo, ya ƙwace mai, ya ƙwace ma'aikatar kuɗi, ya ƙwace ma'aikatar ma'adanai gaba ɗaya. To ai kama yake da lalle yana tunanin nan gaba kila ya yi ƙasa mai zaman kanta mai suna ƙasar Oduduwa. Don in ka tara wa'annan kayan, ka gina ƙasa gaba ɗaya, ko ta ware ko ta warware. Da irin wannan halin ne za ka hana 'yan Biyafara tunanin cewa ya kamata je ƙasarsu. Da irin wannan halin ne za ka hana tsirarin yarurruka na arewa ta tsakiya su fara tunanin suna son ƙasarsu. Irin wannan ne za ka hana arewa su fara tunanin cewa mu da ma Nijar ta ja mu ta daga da mu cikin Nijar, ko kuma ka hana wasu ƙasashe masu maƙwabtaka da Kamaru cewa mu da ma mu koma Kamaru. Rashin adalci shi ke farraka al'umma, shi ke karya ƙasa, shi ke rogasa ƙasa. Wallahi tallahi, wannan rabon ministocin da aka yi, wallahi rabo ne na zalunci, rabo ne na rashin adalci, rabo ne na son zuciya, kuma rabo ne zai hana wannan gwamnatin zama lafiya har abada sai an gyara wannan rashin adalcin da aka yi. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.